So, barkanku dai traders. A wannan bidiyon zan mana bayani akan yanda kwanaki mun yi bayani akan yanda za ka yi mai trading na futures BingX. Now a wannan bidiyon kuma zan mana bayani a yanayin da za ka yi deposit in kana so ka sa kuɗi a BingX ɗinka. Now da farkon ka buɗe BingX naka, zai kawo ka home page, right? In ya kawo ka home page, daga nan za ka iya, but the most easiest way yanda za mu yi, wanda hanya mafi sauƙi ɗin shine za ka zo nan, za ka yi clicking wannan asset a kasa nan. In ka zo nan, mun gan shi ko? Za ka yi clicking a kai. In ka yi clicking a kai, so zai kawo ka nan, right? Mun gani ai ko? So idan ya kawo ka nan, that means kana so ka yi depositing. Wannan misali kana da wani exchange, ko ba haka ba? So daga wancan exchange ɗin kana so ka tura kuɗin ka ya zo nan, ko ba haka ba ne? So it's just normal, sai ka yi clicking wannan deposit, right? Deposit, that means kana so ka sa kuɗi kenan ba? In ka yi clicking a kai, sai ka yi selecting USDT. Gashi nan, shine kake so ka tura ba? Sai ka yi selecting. In ka yi selecting, sai ka selecting network. Wani network kake so? In ERC20 ne, in TRC20 ne, in BNB ne, in Solana ne, in Polygon ne, duka network da za ka yi selecting a nan shine wanda idan ka je deposit, withdrawal a other exchange, shine me za ka selecting. So sai ka yi selecting, misali sai in ce Tron, wannan TRC20, wannan na biyu, sai in selecting. Ga na yi selecting ba? So you haven't applied to the deposit address for the wannan abun. So let me just click to get it. Sai in clicking wannan get address na, sai in yi haka. Kun gani ko? Now sun tura min address ɗin, gashi nan. Yanzu in zan yi using address shine wannan, right? Sun yi tura min. Now sai in yi copy. Kar ka yi rubuta fa, mun gani ko? Kar mu rubuta, kawai mu yi copy. Ga symbol na copy a nan, kun ga wannan wurin shine mai copy. Sai ka yi copy. The more ka danna wannan wurin, kun ga ya rubuta copy ba? Ko za ka iya zuwa nan, za ka iya zuwa wannan wurin, wannan wurin, wannan wurin, sai ka yi mai, sai ka yi copy. Shikenan, ka copy, za ku gani na yi copy, zai yi copying, sorry, sai in clicking copy. Kun gani ko? Is copied. That means mene? Zan yi depositing. Deposit account, wani account ne zai shiga in na tura kuɗin? Zai shigo wannan account, phone account ɗina. Minimum deposit $1, $1 zan iya minimum deposit ɗina. Arrival, two verification confirmation code, sai a nan kuma two network confirmation code, right? Su ne abin da za su yi. Now in ka gama haka, so sai ka je exchange da za ka cire kuɗin, a exchange da za ka cire kuɗin. So bari mu je mu gani. Misali in ka je, sai ka yi haka. So in ka zo in ka, amma kar mu manta, idan kai sabo ne a harkar trading na forex and crypto, in za ka buɗe exchange, ka buɗe da me? BingX. A BingX gashi nan, akwai link na buɗe BingX exchange din a ƙarƙashin wannan video din. In ka je ka duba, za ka ga link din, sai ka buɗe. In ka buɗe, ka yi using referral code ɗina. In ka yi hakan, za a baka free, za a baka me? Free USDT wanda za ka fara trading da shi. Amma ba za ka iya cire wannan kuɗin ba sai bayan wata ɗaya. Sannan bayan haka, shi kuɗin nan, duk wani riban da kai generating da wannan kuɗin za a baka. First deposit ɗinka ma za a baka mai bonus. So in kai depositing $10 ko $50, za ka iya ba samun $500 ko za ka samu $20, depend on deposit da kai. So banda haka, idan kana so kai joining Telegram group ɗina, shi ma the same thing, akwai link ɗin a wannan ƙarƙashin wannan bidiyon, za ka je kai clicking, sai kai joining. So sai mun haɗu. Kar ku manta ku buɗe exchange, ku using link na exchange ina, na partnership link ɗina, ku buɗe BingX. In kun joining, zan adding naka a mai free signal group inda nake bada signal na futures kyauta wanda me za ku yi making cash. Thank you. In ka buɗe exchange naka, ko Binance ko wani exchange, in ka buɗe, sai ka zo wurin asset ɗinka, simplest way. In ka zo, sai ka yi haka. Tunda ɗazun mun yi na deposit ne, kai kana so ka sa kuɗi, yanzu muna so mu cire kuɗin mu kai shi wannan exchange, sai mu danna me? Wannan withdraw wannan da muke gani. So mun cire withdraw wannan, shine kamar za mu cire kuɗin kenan mu kai shi wani wuri. So sai mu danna withdraw ɗin. In mun danna withdraw, sai mu yi selecting mai wani coin za mu yi withdrawing, right?
Gashi nan akwai a nan USDT da dai sauransu. So in mun selecting, sai ka yi selecting coin ko kuwa coin da za ka yi. Misali, in ba USDT zan yi, in na ce BTC, sai in selecting BTC, right? Sai in selecting BTC, sai in haka, right? In na selecting BTC, sai in selecting network ko sai in selecting wani network ne. So BTC yana kan network guda biyu, da Bitcoin network da kuma me BNB BEP20 network. So kar ku manta, ɗazu a can mun yi selecting me TRC. So yanzu a nan bare yi ba, sai dai mu je can lokacin deposit ɗin. Dole ne mu yi selecting Bitcoin network ko BNB, sai mu yi selecting. Idan mun yi selecting, sai mu yi pasting address ɗin, address na wannan BTC da za mu yi copying a can, ko ba haka ba? Sai mu sa amount nawa ne muke so mu cire, sai mu sa ok, BTC guda biyu, sai mu yi selecting, sai mu yi me, sai mu je, mu je, mu je, shikenan ba. Now sai mu yi me, sai mu ga sunan sun ce mana me, withdraw. Sai ka danna me, sai ka danna wannan withdraw din. In kai danna, saboda ban da BTC yanzu sun ce min insufficient fund, but da a ce ina da BTC, zai me, zai withdrawing, sai ya tafi wannan address ɗina. So shine yanda za ku yi me, za ku yi deposit da kuma yanda za ku yi withdrawing. So thank you guys. Bidiyon gaba zan mana yanda za ku yi trading na futures, standard futures. Thank you.